Malamai suka ce ai abin da ake nufi da wasila, annabi zai je gidan wuta ya ceto al'umma gangan ko mai yawa, ya ce da a fito da su daga wuta, aka ce ita ce wasila. Wasu kuma suka ce a'a, kusatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da mala'ika Jibrilu ita ce wasila. Wallahu ta'ala kuma a'lam. Ko ma wacce dai ta samu, mu mun san Allah ya yarda muna tare da annabi. Na'am.
والفضيلة.
Wal fadilatu, da fifiko da Allah ya bashi.
والدرجة الرفيعة.
Da matsayi wanda yake maɗaukaki.
والمقام المحمود.
Da muƙamin nan wanda yake abun yabo da godiya.
والبراق.
Da buraka da aka bashi.
والمعراج.
Da kuma mi'raji da aka yi da shi.
والبعث إلى الأحمر والأسود.
Da kuma irin yadda Allah maɗaukacin sarki ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa fararen mutane da baƙaƙe, larabawa da waɗanda ba larabawa ba.
والصلاة بالأنبياء.
Da kuma irin yadda manzon Allah ya yi sallah ga annabawa lokacin da ya Isra'i, aka tara masa shi a Baitul Muqaddas, ya yi musu limanci, ya yi musu sallah. Wannan muƙami ne da daraja.
والشهادة بين الأنبياء.
Wal umami, da irin yadda masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi shaida a tsakankanin annabawa da al'ummatansu.
سيادة ولد آدم.
Da kuma kasancewar shi shine shugaban 'ya'yan Adamu.
ولواء الحمد.
Da kuma irin tutar yabo da aka bashi.
والبشارة.
Wannan zarati, da kuma bashi dama da aka yi yayi bishara ga halitta kakaf da samun rahamar Ubangiji ga duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, yayi nizara, yayi gargaɗi ga duk wanda ya bauɗe ta farkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma kin bautawa Allah.
والمكانة عند ذي الأرش.
Da kuma matsayin da yake da shi a wajen Ubangijin al'arshi.
والطاعة.
Da kuma irin yadda ake masa biyayya sama da ƙasa.
ثم والأمانة.
Da kuma riƙon amana da Allah ya bashi.
والهداية.
Da kuma shiriya.
ورحمة للعالمين.
Da kuma irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ya zamanto rama ga halitta baki ɗaya.
وإيتاء الرضا.
Wa ita'ir rida was su'ali, da kuma aka bashi yadda da kuma nema.
والكوثر.
Da kuma ruwan alkautara da aka bashi.
وسماع القول.
Da kuma jin maganganu.
وإتمام النعمة.
Da kuma cika wata ni'ima, da kuma cika duk wata ni'ima a gare shi.
والعفو عما تقدم.
Da kuma afuwa ga duk abin da ya gabata.
وما تأخر.
Da abin da ya jinkirta.
وشرح الصدر.
Da kuma irin yadda Allah ya yaya kirjinsa.
وضع الإسراء.
Wa raf'i dhikri, da kuma irin yadda aka ɗaukaka ambatan masoyinmu manzon Allah, duk inda aka ambaci Allah sai an ambace shi.
ووضع الإسر.
Na'am, wa wada'il isri, da kuma irin yadda aka ajiye masa, aka sauke masa duk wani nauyace-nauyace da wahala.
ورفع الذكر.
Da kuma irin yadda aka ɗaukaka ambatansa.
عزة النصر.
Da kuma taimakonsa da aka yi da samun nasara duk inda yake, da kuma abin da ya sa a gabansa.
نزول السكينة.
Da kuma irin yadda aka saukar da nutsuwa a gare shi.
والتأييد بالملائكة.
Da kuma irin yadda aka ba shi ƙarfi, aka taimake shi da mala'iku a ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mala'iku, wanda in wani abu ya taso su za su taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإيتاء الكتاب والحكمة.
Da kuma irin yadda Allah ya ba shi alƙur'ani kuma aka ba shi ilimi.
وسبع المثاني.
Da kuma irin yadda aka ba shi saba'ul masani, kamar yadda muka faɗa a jiya.
والقرآن العظيم.
Da alƙur'anin nan mai girman daraja.
وتزكية الأمة.
Da irin yadda ya tsarkake al'umma.
والدعاء إلى الله.
Da kuma yin addu'a wajen Ubangiji madaukakin sarki.
وصلاة الله تعالى.
Da irin yadda Ubangiji madaukakin sarki yake yin salati a gare shi.
والملائكة.
Mala'iku ma suke yin irin nasu salatin a gare shi.
والحكم بين الناس.
Da irin yadda aka ba shi dama ya yi hukunci a tsakankanin mutane.
ما أراه الله.
Da iya abin da Allah ya bashi ya fahimta ya gane ko ya yi hukunci akan haka.
ووضع الإسر.
Wal aglali, da saukewa al'umma baki ɗaya nauyace-nauyacen da yake tare da su. Wal aglalu idal aglalu fi anaqin was salasil yashabun, duk an bashi dama ya kwance na wanda ga dama.
والقسم باسمه.
Da kuma irin yadda Ubangiji madaukakin sarki ya rantse da sunansa.
وإجابة دعوته.
Da kuma irin yadda Allah yake gaggawa wajen amsar addu'ar manzan Allah da yayi. Mana Allah madaukakin sarki ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wata addu'a da manzan Allah ya yi take Allah yake karɓanta. Kamar yadda idan mun tuna kissar Ibn Sa'ad ya fitar da ita a cikin littafinsa, irin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a ranar yaƙin Khandaku, lokacin da mushrikai suka zo an haƙa wannan rami, suka samu wani wanda ba shi da faɗi sosai kuma ba shi da zurfi, suka shiga, mushrikai suka shiga. Sai ya kasance daga cikinsu akwai wani babban ƙasaitaccen kafiri da ake ce masa Amru bin Wuddi. Sai ya zo, da ya fito inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbai, sai yake shela, waye isa ya fito su yaƙi shi da shi? Yana cika baki, waye isa ya fito su yaƙi shi da shi? Sayyidina Ali sai ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama Sayyidina Ali ya zaunar da shi, ya ce ƙyale shi, Amru bin Wuddin ne, ƙyale shi, saboda ƙarfinsa da gwarzantakarsa da ake faɗa. Ya ƙara faɗa, waye isa ya fito su yaƙi shi da shi? Sayyidina Ali ya ƙara tashi ya ce ya Rasulullah, ka banni in fita wajensa. Annabi ya zaunar da Sayyidina Ali ya ce Amru bin Wuddin ne. Sai da ya zama yana faɗar baƙaƙen maganganu ga musulmai, yana cewa ina aljannar taku da kuke faɗa, kuna cewa in an kashe ku aljanna za ku tafi, wanda ya isa ya fito. Sayyidina Ali ya sake tashi ya ce ya Rasulullahi, ba Amru bin Wuddin ba, kowane ne, ka banni kawai in fita. To da Sayyidina Ali ya faɗa haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan Ali, a fita, a fita. Sayyidina Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau takobin shi Zulqifari ya bashi, ya naɗa masa rawani, yayi addu'a, ya ce ya Ubangiji, ga ƙanina, ɗan ɗan uwan mahaifina, Allah ka taimake shi akan Amr bin Wuddin, Allah ka taimake shi. Ya ce Sayyidina Ali fita, ya sa wa Sayyidina Ali silken yaƙinsa, ya naɗa masa, annabi ya sa ma Sayyidina Ali rawaninsa, rawanin manza Allah rannan annabi ya naɗa masa. Ya ce Allahumma a ilu alaihi, Allah ka taimake Sayyidina Ali akan wannan kasaitaccen kafiri. Wa qala, ya annabi yake ce Allahumma haza akhi, Allah ka gani da wannan dan uwana ne, wa ibn ammi, dan dan uwana ne, fala tazarni fardan, Allah kada ka banni ni kadai, Allah kar ka yadda a kashe mun shi, Allah kar ka yadda a kashe mun shi, kar ka banni ni kadai, wa anta khairul warisina. Wata riwaya annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ilahi, ya Ubangiji na, akhasta Ubaidata yawma Badar, ka ɗauke min Ubaida a ranar yaƙin Badar, wa Hamzata yawma Uhudin, ka ɗauke min Sayyidina Hamza a ranar yaƙin Uhudu, to ga Sayyidina Ali, Allah kar ka ɗaukan mun shi, Allah aban mun shi, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Shine malamai in suka samu wani abu ya tifke ya sha wahala, ana tsoron rabuwa da shi, sai a kama wannan addu'a, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. Ai Sayyidina Ali da ya fita, ai ba dan wani lokaci mai tsayi ba ya gama da kafiri, aka tafi da shi, shikenan yana can cikin wuta. To Allah yana ansa addu'ar manzon Allah take. Haka wata rana, wata Alhamis, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yake addu'a, Allahumma a'izzal islam bi ahadil umaraini, Allah ka ƙarfafi musulunci da ɗayan umaran nan guda biyu, ko dai Umar dan Khattabi ko Abu Jahl. Amma a lokacin da man annabi aka ce ya fi karkata ga samun musuluncin Sayyidina Umar dan Khattab. Ai kawai washe gari da safaran Juma'a sai ga Sayyidina Umar ya zo yana nema ya musulunta, kawai ya musulunta, ya shiga addinin musulunci, shikenan. Daga nan kuwa aka ce tun da Sayyidina Umar ya yi musulunta, musulunci bai taɓa koma da baya ba, kullum gaba yake ci, kullum karuwa yake yi. Kaga take Allah ya ansa addu'arsa. Na'am.
وتكليم الجمالة والأجم.
Wata kalimin jamadati wal ujumi, da irin yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake magana, yake jin maganar sandararrun abubuwa da waɗanda ba larabawa ba. Shi ma wannan farkon saukar wahayi da Allah madaukakin sarki wa annabi wahayi a kogon Hira, aka saukan masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Bayan an gama karanta annabi wannan, mala'ika Jibril yana tafiya, annabi sai ya fito zai dawo gida, saboda yadda ya ga mala'ika Jibril ya tsorata. Da ya taho gida, a hanyarsa ta tahowa, duk wata bishiya da ya san yana wuce ta da duk wani dutse da ya san yana wucewa ta kusa da shi da, to yanzu da ya tashi fitowa daga kogon Hira, kawai sai ga duwatsu suna sunkuya, suna gaishe shi, suna cewa assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Suna gaishe shi, suna kuma yin sujjada, suna nuna kaskantar da kansu a gare shi, shine maɗaukaki. Haka wannan ya faru, ana ce assalamu alayka ya Rasulullah, bishiya ta faɗa, duwatsu su faɗa.
Waɗannan kaga duk sandararrun abubuwa ne. Kuma dama an faɗa jamada ta hazal kauni tadri Muhammada, sandararrun abubuwa ba wanda bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وإحياء الموتى.
Da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raya matattu, kamar yadda aka sani cewa raya matacce annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, yayi kawai ila ma sha Allah. Domin ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, ai annabi Isa ya raya matattu, wa yubri'ul akma wal abrasa, ya ce wa uhyil mauta bi iznillah, di yana ya warkar da mara lafiya, ya warkar da wannan. Har ma ɗaya daga cikin banu Isra'ila da aka kashe shi, ai an raya shi, aka ce ya faɗi wanda ya kashe shi, saboda an rasa wa ya kashe shi, amma sai aka yi addu'a ya farka ya tashi, kuma ya ce wani ne ya kashe shi, shi kenan ya koma. To bare manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, annabi ya raya matacce ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma baya nan ma an raya da albarkacin sunansa. Makauniyar da ta zo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan jagoranta sai ya mutu. Aka gaya mata dan jagoranci ya mutu, ta ce dan jagora na a'a ba dainawa ba, ce wallahi dan jagoranci ya mutu, har an masa yanka an sa masa likafani. Ta ce mu je in gani. Ta tabbatar da ya mutu, ta ce wallahi ba ta yadda ba. Kawai abin da ta ce, Allah ban yadda ba da wannan mutuwar, in dai ka yadda wannan fitowar da na zo wajen annabi da gaske, dan annabi na zo, dan kai na zo, dan annabi na zo, to a fasa wannan mutuwar. Mai ruwa ya ce wallahi mun mai wanka mun sa alkafani mun rufe, kawai sai mun ya motsa kafarsa, sai ya yi lullubin da yake kansa, kawai sai ya buɗe ido, shikenan an fasa mutuwar saboda albarkan manzon Allah aka kira. Ya ce muna nan tare da shi, muka ci gaba da cin abinci da shi har ya girma ya aure har ya haifi 'ya'ya, duk muna tare da shi, an fasa mutuwa, dan jagora ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawassuli aka yi da manzon Allah, aka ce dan annabi a fasa mutuwar, kuma ya fasa mutuwar ya tashi. Duk waɗannan kisoshi wanda yake so ya gansu ga littafi Hujjatullahi alal alamina fi mu'jizati sayyidil mursalina, hujjar Allah akan halitta baki ɗaya cikin mu'jizozin masoyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi idan ka same shi kana karanta, inda daddare ne wallahi in kai wasa sai gari ya waye baka san dare yayi ba, sai ka ji ana as-salatu wallahi baka san gari ya waye ba. To ka duba wannan littafi da shi da sauran littattafai irin su Jawahirul Bihar fi Fada'ilin Nabiyil Mukhtar, zaka ga irin su da dama a ciki, irin waɗannan kisoshi da kuma mu'jiza ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Na'am.
وإسماع السم.
Da kuma irin yadda manzon Allah ya ji yadda kurame kurma wanda baya ji, amma annabi ya masa magana sai ya ji ya gane me annabi yake nufi.
ونبع الماء من بين أصابعه.
Da irin yadda ruwa ya ƙuƙƙulo daga ‘yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An je yaƙi babu ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a samo ruwa, aka rasa ruwa, sai ɗan ruwan da bai wuce ƙarshen kofi na mai shayi ba haka aka kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba shi a ƙwarya, kawai ya sa hannunsa, kawai sai aka ruwa na ta bulbulowa daga jikin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka rundunar ayarin nan sai kowa ya sha yayi guziri, sannan annabi ya cire hannunsa ruwa ya tsaya. Kuma annabi ya yi wannan ba so ɗaya ba, shi ma ba so biyu ba, ruwa ya ɓuɓɓulo ta yatsun manzon Allah. Kamar yadda malam ya gaya mana, ya ce cewa wannan ruwan shi ya fi kowane ruwa tsarki duniya da lahira. Malamai kuma suka yi musu waƙa suka ce wa afdalul miyahi ma'un qadnaba min bayni asabi'in nabiyil mujtaba. Ruwan da yafi kowanne ruwa tsarki da daraja a duniya kakaf, ruwan da ya fito daga 'yan yatsun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bayansa sai ruwan Alkausara, na uku sai ruwan Zamzam, sai ruwan kogin Baharun Nil, sai kuma sauran ruwaye na duniya baki ɗaya. Amma ruwan da ya fito ta 'yan yatsun manzan Allah tsakanin ɓargo da jini da jijiya ta manzan Allah, to ya fi kowane ruwa tsarki duniya da lahira. Allah ba mu albarka wannan ruwa.
وتكثير القليل.
Wa takthirul qalili, da yawaita abin da yake ɗan kaɗan ya koma da yawa. Shi ma wannan annabi yayi akan ruwa, yayi akan abinci, kamar yadda za mu ji in Allah ya yarda a kissar yawaita abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi lokacin da aka je yaƙin Khandaku. Ana haƙa wannan rami, aka je aka tadda dutsen da yaƙi fasuwa, an yi an yaƙi fasuwa, aka je aka gaya manzon Allah, ya ce ku banni da shi yanzu zan sauka gare shi. Annabi ya shiga ramin da kansa, ya daga abun haƙa ya buga, ɗagawar da zai yi sai Jabir sai ya ga Duwatsu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daddaure. Ya ce menene wannan? Aka ce annabi ai kwana 3 da shi da sahabbai ba a samu abin da aka ci ba. A'a, ba a ci abinci ba. Eh, Jabir ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, mun izini zan je gida. Ya ce ba komai, a je. Jabiru yana zuwa wajen matarsa ya ce akwai wani abu da za a dafa wa annabi yau? Annabi kwana 3 bai ɗanɗana wani abu ba a bakinsa ba. Ta ce wallahi babu, sai ɗan sa'an nan guda ɗaya na sha'ir da kuma wannan yar ƙarama akuyar da take gidan nan, kaga ai ba za ta isa ba. Ya ce ba komai, tunda ita muke da ita, a yanka ta, tashi ki niƙa wannan alkama a yi. Sai da ya ga an niƙa an kwaɓa fulawa za a yi gurasa, sai ya je ya gaya manzo Allah, ya Rasulullah, akwai wani ɗan abinci an tanada, sai a zo a ɗan sa a baki. Annabi sai ya yi godiya ga Allah, ya ce kowa ya aje kayan aiki, a zuwa tafi gidan Jabir a ci abinci. Ce ya Rasulullah, abincin ɗan kaɗan ne, dan kuma kan ya tafi matar shi ta mai kashe, kar ka je ka kunyata ni a wajen manzo Allah, ka je ka gayyato min shi ya zo da jama'a mu rasa abin da za mu bashi. Sai ce ba damuwa. Ya je ya gaya masa, kawai annabi ya ce ajiye a taho. Aka ajiye, annabi ya ce mu je, ce kar a fara komai sai ya zo. Da ya je aka buɗe fulawa a kwaɓe, ya yi mata addu'a, ce Jabir a nemo wasu su taya ta wannan gurasa, ita kaɗai ba za ta iya ba, ita kaɗai ba za ta iya ba. Aka gayyato wata ta zo ta taya ta, aka yi gurasa. Ya ce kuku nawa ne? Ya ce wallahi mun kai mu mutum 1000. Haka muka taho gidan Sayyidina Jabiru. Aka zo annabi ya dinga ajiye mu mutum goma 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 goma, sai da mutum 1000 nan kowa ya ce ƙoshi, kuma aka bar wannan ƙullun. Aka ce wannan abincin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya muku yawa ku yan gidan nan, saboda haka ku dafa ku raba maƙota da duk wanda kuke so ku aika masa. Haka aka dinga dafa abincin nan, aka dinga yin gurasan nan, naman akuyar bai kare ba, gurasa bata kare ba, har maƙota kowa sai da ya samu. Sannan abincin yana nan kamar yadda yake. Wasu malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in dai ba a sauke tukunyar daga kan wannan murhun ba, ba za a daina ɗaukan abinci ba. Haka aka ce har annabi bar duniya ana ɗaukan abinci a wannan tukunyar da duminsa. Har annabi ya bar duniya ana ɗaukan abinci, har sayyidina Abubakar ya bar duniya ana ɗaukan abinci, har Sayyidina Umar ya bar duniya ana ɗaukan. Sai a zamanin Sayyidina Usman da faɗace faɗace da yaƙe yaƙe suka yi yawa, aka ce wani doki zai hambare ta. Amma ba dan haka ba, ila yawmin kiyamata ana ɗaukan abinci a cikin ta. Kaga wannan ai in ba annabi ba sai dai Ubangiji kuma shikenan. To wannan shine taksirul qalil, yawaita abin da yake dan kaɗan.
وانشقاق القمر.
Da kuma tsagewar wata.
ورد الشمس.
Da dawo da rana, rana ce ta faɗi, amma annabi ya ce a dawo da ita. Saboda me? Sayyidina Ali bai sallar la'asar ba, rana ta faɗi. Lokacin an yi tafiya, annabi an gaji, an zauna ana huta, sai kwanta akan cinyar Sayyidina Ali. Lokacin sallar la'asar ya sahabbai suka ce Ali lokacin sallah ya ce ku je ku yi sallah, ni ba ibada ce ba, ni ma nan wata ibadar nake, ku ƙyale mu kawai, ku dai ku je ku yi sallah. Suka je suka yi sallah. Annabi bai farka ba sai dab da rana za ta faɗi. Yana farkawa sai da na Ali bai gaya masa komai ba. Annabi ya shiru, sai na Ali ya shiru, yana jiran me annabi zai faɗa. Sai sahabbai aka garzo, ya Rasulullahi, rana za ta faɗi ko ta faɗi, Ali bai yi sallah ba. Ya ce a Ali ba ka yi sallah ba? Ce to ai ba ku ba za ka yi qada'i ba, kai wannan hidimar kuma kai qara'in sallah ai ba zai yi ba. Sai aka ce ta dawo ranar, ta dawo daidai lokacin sallar la'asar, kuma sai da na Ali yayi sallar la'asar bai yi qada'i ba, sannan aka ba ta umarni ta je ta faɗi. Shine Imamu Yusuf Nabhani ya faɗa a menene ba'dal ghurubi shamsi adat azru'a wal badru kharra ala al jibali musadda'a. Shine wannan da tsagewar watan da kuma dawo da ranar da ya haɗe su a baiti da Allah saka masa da alkhairi.
وقلب الأعيان.
Da kuma juya abu daga ainihinsa ya koma wani abu, shi ma mun faɗa a baya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa sayyidina Ukasha da aka fita yaƙi, takobinsa ya karye ko ya aka fizge shi ya faɗi a wajen yaƙi, ya zo ya ce manzo Allah bani da takobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro zarbar dabino ya girgiza ta kawai ta zama takobi. Ya ce haka na ci gaba da yaƙi na kashe kafirai da wannan takobin har ya bar duniya wannan takobin tana hannunsa. Kaga wannan qalbul aya ne, zarbar dabino ta koma me? Ta koma ƙarfe. Sannan kuma gashi ɗaya daga cikin sahabbansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma lokacin da kafarsa ta karye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai je ya kashe mun Ibn al-Ashraf?
Kawai Abdullahi bin Atikin sai ya ce gani ya Rasulullah, ya ce in ka kashe shi zan baka aljanna. Ce in Allah yadda an gama. Har ya tafi sai ya dace, ya Rasulullah, amma ka bani dama ka yi min izini duk abin da na gani daga dama in faɗa don in yi nasara. Annabi ya ce ka faɗa. Da ya tafi sai ya samu wannan sarkin, daman ya san shi, ya san shi, suka haɗu, ya ce zuwa nai ka bani rance. Ce rance na me? Ya ce na kuɗi. Me za ka yi da su? Ce ai Muhammadu ne ya ce sai mun ba shi kuɗi, wannan abun dai duk mu dai abin ya ishe mu kuma. Ya ce ha, ya yi dariya, ya yi dariya, ce ba mun gaya muku ba, duk sai ya tsiya ta ku kaza kaza. Shi ko bai san ba tugu ya haɗa masa. Ya ce sai dai ka kawo min makaman yaƙin ka jingina in baka kuɗi. Ya ce a nan tafi sauƙi, an yadda za a kawo ma, amma dai yanzu kaga ai da kunya a gana kamo na ɗauko kayan yaƙi na taho da su da rana, ai sai a zaci wani abu, amma ka gaya mai gadi zan taho da su, in na shigo ya buɗe min ƙofa. Da ya shigo da su a hanyar shi ta wuciya, mai gadi ya kulle ƙofa, da ya ga yadda ya ɓoye makullin da ya kulle ƙofa tun da dare ne, sai ya wuce a hanyar shi sai ya ɓoye ɗan takobi ɗaya, sai ya kai masa, ya bashi kuɗi. Aka yi hira, aka cika dare ana hira, ya yi ban kwana da shi, shiga ɗakinsa, shi ma ya ci ya tafi kamar za shi masaukinsa. Sai dai bari dare ya tsala, sai ya lallaɓa ya ɗau takobinsa kawai ya lallaɓa ya shiga ɗakin sarki. Kawai yana shiga sai ya irin abin da ake cewa ɗan kira, ya ce wane wane wane, ce kai wane ne a nan? Kawai yana jin ƙaran wane ne a nan sai kai takobi. Sarki sai ƙwalla ihu a kawo masa taimako. Kan a kai masa taimakon mutane su ji su fahimci me ake nufi, a dawo a kawo ɗaukin, sai ya zo a zuwan shi ya kawo ɗauki. Ibn Atikin sai ce ranke daɗe me faru? Yana ƙara jin magana kawai sai fille masa kai, ya ɗauko kan ya riƙo a hannu. Garin saukowa da fitowa bene ne kawai sai kafa shi ta karye, ga kan sarki a hannunsa ga kuma kafa ta karye. Ya za a yi? A haka ya dage ya dinga tsalle sai da ya fita daga garin. Ya fita ya ce to kuma kafa dai a karye kike, amma dai na cika annabi aikinsa ba inda zan je. Ya zauna a bayan gari sai da asuba ta yi, ya ji an kwantsama kuka cewa an kashe sarki, musiba ta faru. Sannan ya hau doki sai Madina. Yana zuwa Madina, annabi an gama sallah asuba sai ya aje masa kai, ya ce an gama ya rasu. Ya ce an yi ne? Ya ce an gama. Ce aljanna ta waje ba a kanka Ibn Atikin. Sai ya ce amma fa ya rasulullah akwai matsala. Ce menene? Ce kafa ta a karye take. A karye garin ya? Ya ce ai gashi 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 gashi. Ya ce muga kafar. Yana miƙa kafa kawai annabi ya shafa ta yi ta warke take, ta warke kamar ba ta taɓa ciwo ba, kamar ba ita ce ta karye ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama ya juya abin da yake so irin yadda yake so kuma a lokacin da yake so. Allah ba mu albarkan manzo Allah. Na'am.
والنصر بالرؤب.
An taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da razan abokan gaba.
إلهي على الغيب.
Da kuma irin yadda Allah madaukakin sarki ya tsinkayar da shi abin da yake gaibu, abin da ba wanda ya san shi sai Allah. To Allah ya sanar da manzon Allah. Dan akwai lokacin da hadisin Sayyidina Huzaifa shi ma ya fitar, ya rawaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tsaya yana mana nasiha, yana mana wa'azi. Wallahi a wannan lokacin da annabi ya tsaya babu abin da bai faɗa ba tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen lahira, na ƙarshen shiga aljanna da na ƙarshen shiga wuta sai da annabi ya faɗa. Sai da na Huzaifa ya ce wanda ya haddace ya haddace, wanda ya manta ya manta, amma annabi sai da ya faɗi komai wanda yake a ɓoye.
وزل الغمام.
Da kuma irin yadda girgije yake masa inuwa, rana ba ta taɓa jikin manzon Allah. Lokacin da ya fara fatauci, ya fara fita kasuwanci da dukiyar na Khadija, ai da aka hada shi da Maisara, yana ɗaya daga cikin abin da ya ba na Khadija labari, ce tun da muka tafi rana bata taɓa mu ba, girgije ne yake bin mu yayi mana inuwa. Wa tasbihil hasa, da kuma irin yadda tsakonkwani suka yi tasbihi a tafin manzon Allah. Tsakonkwani ne annabi ya ɗauke su a hannu kawai suka dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar a tafin manzon Allah. Ya zuba su a hannun sayyidina Abubakar suka ci gaba da yi, amma muryar bata kai waccan ba. A sayyidina Abubakar ya zuba a hannun Sayyidina Umar suka ci gaba da yi, amma muryar bata kai waccan ba. Ya zuba su a hannun Sayyidina Usman suka ci gaba da yi, amma muryar bata kai waccan ba. Da aka zuba hannun Sayyidina Ali suka yi gum, kamar yadda malamai suke faɗa. Wannan ishara ce cewa wannan shine halifa na manzo Allah, shine na farko, shine na biyu, shine na uku, wannan shine na huɗu, daga kansa babu halifanci, in ji wasu malamai. Wallahu ta'ala alam.
وإبراء العالم.
Da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya warkar da cututtuka bila adadin.
والعصمة من الناس.
Da kuma irin yadda Ubangiji madaukakin sarki ya ba shi kariya daga sharrin mutane.
إلى ما لا يهويه مختلف.
Ila ma la yahwi muhtafilun, zuwa abin da wani abu ba wanda zai iya taro irin waɗannan abubuwan dai da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا يحيط بعلمه إلا ما نهاه.
Wala yuhitu bi ilmihi illa manihuhu dalika, ba wanda ya isa ya san irin abin da Allah ya ba manzon Allah sai dai Allah kawai. Shi yasa Muhammadun lam ya'rifu ghairu ilahi, annabi Muhammad ba wanda ya san shi in ba ubangijin da ya halicce shi ba.
ومفضله به لا إله غيره.
Wa mufaddilu bihi, kuma shine ya fifita shi akan kowa da komai, la ilaha ghairuhu, babu wani sarki in ba shi ba.
إلى ما أدى له في الدار الآخرة.
Kai har zuwa irin abin da Allah ya tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ranar gobe kiyama.
من منازل الكرامة.
Na matsayi na daraja.
ودرجات القدس.
Da darajoji na tsarki da buwaya.
ومراتب السعادة.
Da matakai na arziki.
والحسنى.
Da kyawawa.
والزيادة.
Da madadi.
التي تقف دونها العقول.
Wadda hankali bai isa ya gano ta ba.
تعار دونه إدراكها اليوم.
Wa iharu duna idraku alwamu, ai babu wani hankali da zai iya hasaso ya halarto irin waɗannan abubuwa da Allah ya bai wa manzon Allah.
الفصل الثالث.
To, fasali na biyu.
إن قلت أكرمك الله لا فاء على الكدي.
Wannan fasali zai yi magana ne a cikin sifatul khalqiyyati, irin sifar da Allah madaukakin sarki ya halicci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ita. Yace in qulta, Imamu Alqadi ya ce idan ka ce akramakallahu, Allah ya girmama ka, la khafa ala alqadi bil jumlati annahu sallallahu alaihi wa sallama ala an-nasi qadaran, ko ba shine ba? Cewa la khafa, babu wani abu da ya ɓuya alal qadi bil jumlati, a dunkulalliyan magana, annahu sallallahu alaihi wa sallama, cewa masoyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a'lan nasi qadaran, ya fi kowa a cikin halittar Allah girman matsayi da daraja.
أعظمهم محلا.
Wa azamun mahalan, ya fi kowa buwaya a wajen Allah.
وأكملهم محاسنا.
Allah ya ba shi kyau mafi cika, babu mai kyau irin nasa.
وفضلا.
Da kuma fifiko.
وقد ذهبت في تفاصيل خصال الكمال.
Wa qad zahabtu fi tafasili khisalil kamali, haƙiƙa na tafi cikin bayani akan waɗannan ɗabi'u na cika da Allah ya bai wa manzon Allah.
مذهبا جميلا.
Matafiya wadda take ne ban ƙaye.
شوقني إلى أن أقف عليها من أوصافه صلى الله عليه وسلم تفصيلا.
Wadda ta nishaɗantar da ni, ta samun jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa in tsaya in yi bayani akan sifofin manzon Allah filla filla.
فاعلم.
Ka sani ya kai ɗan uwa.
نور الله قلبي وقلبك.
Allah ya haskaka zuciyata da zuciyarka gaba ɗaya mu ji daɗi saboda ana faɗin manzon Allah.
وقام في هذا النبي الكريم.
Musan irin abin da Allah ya ruɓanya shi akan masoyinmu manzon Allah mai girman daraja da buwaya.
بي وحبك.
Allah ya ƙara danƙo da ƙarfin soyayya a zuciyata da zuciyarka, mu so Allah, mu so manzon Allah, kuma mu so junanmu saboda manzon Allah.
أنك إذا نظرت إلى لسان الكمال.
Kai bawan Allah, idan kai duba zuwa ɗabi'o'in nan na cika.
التي هي غير مكتسبة.
Wacce ita ba neman ta ake ba, barantana a same ta.
وفي جبلة.
Khilqati, tana cikin ɗabi'ar halitta da Allah ya kwaɓa halittar mutum da ita.
وجدته صلى الله عليه وسلم هائزا.
Li jami'iha, za ka samu masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tara waɗannan ɗabi'u na cikar kamala baki ɗaya.
محيطا بشتات محاسنها.
Ya tattaro dukkanin abin da yake ƙara mata kyau da kwalliya.
دون خلاف بين نقل الأخبار.
Babu wani saɓani a cikin malamai gaba ɗaya wanda suke ba da labari akan haka.
بل قد بلغ بعضها القدي.
Mabalagar kai wasu ma daga cikinsu sun kai ƙololuwar yanki a kawai, ko ba a gaya ma ba kawai ka san annabi yana da su, ko ba a gaya ma su ba ka ji labarin su ba, za ka halarto su kawai ka ce wannan sifar ta annabi ce.
أما السورة وجمالها.
To Imamu Alqadi ya ce kaga surar manzon Allah da kuma kyan da Allah ya zuba a cikin manzon Allah.
تناسب أعدائه.
Wata nasibu a bayi fi husna, da kuma dacewar gaban jikin manzon Allah da wannan sura tashi da kuma irin kyan da Allah ya bashi. Kyau ne gaba ɗaya, an cika kyan a ƙare shi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad tamma ma'anahu wa suratahu summa astafahu habibun bari'un nasami. Surar manzon Allah ta cika, ta kai ban ƙaye. Faqad ja'at al-atharu sayyatu, haƙiƙa hadisai ingantattu sun bayyana sun zo, wal mashahuratu, da kuma waɗanda hadisan da suke sun shahara.
الكثيرة بذلك.
Sun faɗi mafi yawa daga cikin haka.
من حديث علي.
Akwai irin waɗannan maganganu a cikin hadisin nan na Sayyidina Aliyu.
وأنس بن مالك.
Akwai irin waɗannan maganganu a hadisin Anas ɗan Maliku.
وأبي هريرة.
Da akwai irin waɗannan maganganun a hadisin Abi Hurairata.
وبراء بن عازب.
Akwai irin su a cikin hadisin Barra'u ɗan Azibin.
وعائشة أم المؤمنين.
Akwai irin waɗannan maganganu da kyawawan ɗabi'u da za a faɗa a cikin hadisin nan na Ummul Muminina Sayyidatuna Aisha, Allah ƙara yadda gare su.
وابن أبي هالة.
Da kuma irin waɗannan maganganun a hadisin nan na Ibn Abi Halata. Wannan Ibn Abi Halata ɗan na Khadijatu ne, Allah ƙara yadda a gare ta, wanda shi Ibn Abi Halata sunan shi Hindu, ɗa ne ga Sayyidatuna Khadijatu, wanda Imam Suhaili ya faɗa ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya auri Khadija ta auri mazaje har guda biyu. Akwai Abi Halata, sunan shi Hindu bin Zurara, ta kasance a wajensa. Kuma kafin wannan shi Hindu Abi Halata in tana auren Atiku bin Aizin, ta auri Atiku bin Aizin. Matsayin na Khadija wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi shine mijinta na uku, mijinta na uku da ta aura. Kuma dukkanin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nata ne, ita ta haife su, ita ta haife su banda Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam. Kuma ba su kaɗai ne 'ya'yanta ba, ta haifi wannan Hindu ɗan Abi Hala, kuma shi Atiku shi ma ta haifa masa 'ya'ya guda biyu, sunansu akwai Hindu, akwai Halatu, shi ma duk 'ya'yanta ne na wajen Atiku. Sannan kuma ta zo ta haifi sauran 'ya'yayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda shida. Ibrahim al-Mu'azzam shi kuma ɗan Mariyatul Qibtiyya ne. Allah ba mu albarkarsu. Wa Abi Juhaifata, akwai irin waɗannan maganganu a hadisin Abi Juhaifata.
جابر بن سمرة.
Da kuma sayyidina hadisin Jabiru dan Samurata.
وأم معبد.
Da kuma irin waɗannan maganganun a hadisin nan na Ummu Ma'badin wanda muka ba da kissa ta ajiya.
وابن عباس.
Da kuma irin waɗannan maganganun a hadisin Abdullahi ɗan Abbasin.
ومعرض بن وعيقب.
Da Mu'arridu ɗan Mu'aiqibi. Duka waɗannan wai ana so a gaya ma duk sun rawaito hadisi wanda yake nuna ma al'umma irin waɗannan abubuwan da muka ambata a baya na girman daraja da matsayi da martaba da kyau da isa da ƙasaita, duk sun tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan sun rawaito waɗannan hadisan.
وأبي الطفيل.
Wa Abu Tufaili, shi ma Abu Tufaili ya rawaito. Abu Tufaili sunan shi Amir, kuma shine sahabi na ƙarshe da ya wafati a doron duniya, shine sahabin ƙarshe da ya bar duniya a cikin waɗanda suka ga annabi, suka yi zamani da annabi, to shine na ƙarshe, Abu Tufaili Amir.
والأداء بن خالد.
Da Addawu dan Khalidin.
وأزيم بن فاتك.
Da Uzairu dan Fatikin.
وحكيم بن حزام.
Da Hakimu dan Hizamu, shi ma Hakimu dan Hizam shi ma ya rawaito wannan hadisin. Shi kuma Hakimu dan Hizam yana daga darajar shi da ake faɗa, ya dace da Sayyidina Ali a wannan muƙamin. Aka ce shi a cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi, kamar yadda Sayyidina Ali shi ma a cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi. To kaga wannan shi ma ai girman daraja ne ko? Wa gairihim, da wasu sahabbai waɗanda ba waɗannan ba, Allah ƙara yadda gare su.
رضي الله عنهم. من أنه صلى الله عليه وسلم.
To za a faɗi sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda waɗannan sifofin manzan Allah aka ce idan ana faɗa su to kawai Allah yana karɓar addu'a. Duk abin da kake da shi ka tattaro ka halarto shi a yanzu, ana gama faɗar su ka roƙi Allah da dukkanin buƙatar ka, Allah zai biya maka. Kuma aka ce in mace tana da juna ana rubutawa a bata ta sha, duk irin yadda ɗan ya kai to za ta haifo shi kyakkyawa, ba za ta haifo shi mummuna ba.
Duk yadda kuke ku munana iyayen, to shi zai fito kyakkyawa. Duk yadda yake zai fito da tsafta da son kowa kin wanda ya rasa dai. Allah ba mu albarkacin su waɗannan sifofi na manzan Allah.
من أنه صلى الله عليه وسلم
Cewa shi masoyinmu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance
كان أزهر اللون.
Ya kasance mai kyan fatar jiki ne.
أدأج.
A da aja mai tsananin bakin ƙwayar ido ne.
أنجل.
Anjala mai mayalwacin ido ne.
أشكل.
Ashkala mai ado ne a cikin idonsa, cikin farin akwai zane ja.
أهدب الأشفار.
Adabal ashfari mai yawan gashin girar ido ne.
أبلج.
Abalaja mai hasken fuska ne.
أزج.
Azajja mai madaukakin karan hanci ne.
أغنى.
Azajja mai laushin gashi ne. Akana kuma mai madaukakin karan hanci ne.
أفلج.
Afalaja mai mararraban haƙora ne.
مدور الوجه.
Mudawwarar waje mai kewayayyar fuska ne.
واسع الجبين.
Mai mayalwacin goshi ne.
كث اللحية.
Mai yawan gashin gemu ne.
لو صدره.
Gemun manzon Allah ya cika ƙirjinsa.
سواء البطن والصدر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cikinsa da ƙirjinsa daidai suke.
واسع الصدر.
Mai mayalwacin ƙirji ne.
عظيم المنكبين.
Mai manya-manyan gaban jiki ne.
ضخم الإذار.
Mai manya-manyan ƙasusuwa ne.
ولا الأبدين.
Abulal abudaini mai manya-manyan ƙasusuwa ne da gaɓoɓin jiki.
والأساد.
Wal asafili da cinyoyi da ƙaurinsa.
رهب الكفين.
Mai mayalwacin tafi ne na hannu hissan wa ma'ana, a hannu in ka gani mayalwaci ne, sannan kuma akwai ungo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
والقدمين.
Mai mayalwacin kafa ne.
إلى الأطراف.
Mai dogayen yatsu ne.
أنوار المتجرد.
Anwaral mutajarridi mai hasken inda rana take haskawa ne. Manza Duk wanda yake a duniya inda rana take haska shi baki yake yi, amma banda manzan Allah.
المسربة.
Kowa idan ya cire jikinsa duk bakinsa, in ya cire rigarsa sai kaga jikinsa fari ne. In ko fari ne, in ya cire rigar shi sai kaga jikinsa ya fi sauran jikinsa haske, saboda inda rana take tabawa dusa shi yake. Duk haskenka, duk farinka, to in ka cire rigarka to jikinka ya fi ka haske. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ranar take haskawa bai fi inda ba ta haskawa haske ba, ko ina daidai ne shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
دقيق المسربة.
Ai mai gashi ne wanda ya taso daga kirjinsa har zuwa cibiyarsa sallallahu alaihi wasallama.
ربعة القد.
Mai madaidaicin tsawo ne.
ليس بالطويل البائن.
Manzon Allah ba mai tsayi ne ba cololo wanda tsayinsa zai zama yayi muni.
ولا القصير المتردد.
Ko ba gajere ne ba ɗan dukul wanda gajartarsa shi ma za ta yi muni.
وما ذلك فلم يكن.
Yumashi ahadin yunsabu ila tuli illa qalahu sallallahu alaihi wa sallama. Duk da haka kuma babu wani mai tsayi da duk tsayinsa da ake faɗa in ya zo suka jera da manzan Allah suna tafiya da manzan Allah, manzan Allah sai ya fi shi tsayi. Ko ba za ka kira manzan Allah dogo ba, shi ba dogo ba ne ba, amma an kusanta shi da dogaye.
رجل الشعر.
Mai yawan gashi ne a jikinsa.
إذا افتر ضاحكا.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe bakinsa ya yi murmushi,
افتر عن مثل سنى البرق.
za ka ga kamar walƙiya ce take fitowa daga bakinsa.
عن مثل هب.
Habbul gamami, za ka ga bakin manzon Allah yana sheƙi, yana walwali, walwalin yana fitowa kamar ƙwankuciya, haka za ga walwalin yana fitowa.
إذا تكلم.
Idan yana magana kuma, ya min baini thanayahu, za ka ga kamar haske ne yake fita daga cikin tsakankanin wushiriyar bakin manzon Allah.
كالنور. حسن الناس عنقا.
Wuyan manzon Allah ya fi kowa kyan wuya.
ليس بمتهم.
Wala mukalsamin, shi manzon Allah ba mai kiba ne ba kuma ba ramamme ne ba.
ماسك البدن.
Mai kamammen jiki ne.
درب اللام.
Mai nama ne ɗan kaɗan a jikinsa. Manzo Allah naman jikinsa baya talau-talau irin kama a ce jikin mata, a'a, naman jikin manzo Allah da kaga naman jikin manzo kaga naman sadauki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
قال البراء.
Bara'u dan Azibin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
ما رأيت من ذي لمة.
Fi hullatin hamra'a, ya ce ban taɓa ganin mutumin da gashinsa ya zo masa har iya ƙeyarsa ba, ya sa kayan ado, tufafi wanda yake jajaye, ahsanu min rasulillahi sallallahu alaihi, wanda ya kai kyan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga gashin shi ya sauko hannun Jikin ƙeyarsa, kuma gashi ya yi ado da jajayen kaya. Ya ce ban taɓa ganin mai kyan farar fata ta haɗu da jajayen kaya, ya za ka ga kyau? Ya ce ban taɓa ganin mai kyau irin wannan ba.
وقال أبو هريرة رضي الله عنه:
Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ni dai a rayuwata ban taɓa ganin wani abu da ya kai kyan manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Babu wani abu da za ka gani ya kai kyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a mawaƙin nan nasa ya ce: wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullah, idona bai taɓa ganin wani abu da ya kai kyanka ba. Wanda zai iya kamo kyanka mace bata isa ta haifa ba. An halicce ka mubarra'an min kulli aibin, kubutacce, tsaftatacce, tsarkacce daga kowace iriyar tawaya, ka annaka qad khuliqta kama sha'u. Kai ka ce ya Rasulullah, kai ka gaya wa Allah ka ce ga yadda kake so a kera ka, saboda tsananin kyau, saboda tsananin kyau. Dukkan Annabi Yusuf da ake faɗa, rabin kyan Annabi Muhammad aka bashi. Li Yusuf udiya nisfa wa bizalika nisfu tatanna nisa'u wa haba Allahu jami'a wa haba Allahu lahu jami'a. Annabi Yusufa duk wannan abin da mata suka yi, falan mara aina wa akbarna wa qatta'ana aydihunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Abin da ya faru da shi da Zulaiha ya faru, ta ji ana ta maganganu a gari, ga abin da Zulaiha ta yi, matar sarki ta nemi ɗan yaron gidanta, wa ya mutu wa ya tashi, kaza kaza. Sai ta gayyace su su zo walima gidanta. Kayan walimar da ake yayyanka, amma a ce ana yanka suka bewa su kuɓewa su wane ne, za a haɗa kayan dai da za a shasha'ani. Ana wannan tsakan yankan, wa atat lahunna muttaka an wa atat kullu wahidatin minhunna sikinan. Ta tanaji kayan da za a yanka, ta ba kowace mace wukan yanka. Sai ta ce Annabi Yusufa: ukhruj alaihin, zo fito ka ratsa kawai ka wuce. Ana zaune ana wannan yanke yanke ana hira, kawai sai ga Annabi Yusufa ya fito zai wuce. Falan ma ra'aynahu, ai suna ganin shi sun manta me suke yanka, kawai suka ci gaba da yanka hannu. Malai suka ce shine wannan zanuka da suke cikin tafukan mu. Aka bar lahu wa qattana aydihunna, suka dinga yayyanka hannayen suna ce hasha lillahi, sarki ya tabbata ga Allah, ma haza bashara, wallahi wannan ba mutum ne ba, in haza illa malakun karim, wannan mala'ika ne, mala'ikan ma lamba ɗaya a wajen mala'iku a cikin mala'ikun Allah. Sai ta ce musu: to ku sakan biyu uku da kuka gan shi kuka wuce, ni haka na rayu da shi a cikin gida. Shi kenan ya tarbe bakin su gun, ba a ƙara wata magana ba a kansa, saboda kyan da Allah ya bashi, kyan da Allah ya bashi. Allah nuna mana manzan Allah.
كأن الشمس تجري في وجهه.
Kai ka ce rana ce take gudana a fuskarsa.
إذا ضحك يتلألأ في الجدر.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murmushin dariya, haske zaka gani a jikin bangwayen gidaje yana bayyana na hasken murmushin dariyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kai in ba annabi ba, ina za a samu wannan? Sai dai masoyin mu manzon Allah. Na'am.
قال جابر بن سمرة.
Jabir dan Sumrata, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce: Wata rana wani ya ce da shi:
وقال له رجل: كان وجهه صلى الله عليه وسلم مثل السيف.
Wai ya tambayi Sayyidina Jabir ne yake ce masa, wai fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai da gaske ne kamar kyallin takobi take?
فقال:
Sai Sayyidina Jabir ya ce: La, ba haka ne ba, bal mislan shamsu wal qamari, bari dai wane rana da wata hasken fuskar manzon Allah, wane rana da wata, su kansu kwaikwayon fuskar hasken manzon Allah, fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi.
لا. مثل الشمس. وكان مستديرا.
Fuskar manzon Allah kewayayya ce.
وقالت أم معبد في بعد ما وصفته به:
Ummu Ma'badin, Allah ya ƙara yadda gare ta, take cewa a cikin yanayin yadda ta ba da sifar manzon Allah, yadda ta ga manzon Allah take ba da sifar sa, take cewa:
أجمل الناس من بعيد.
Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan yana nesa da kai, idan yana nesa da kai kyakkyawa ne, to ina ga in ya matso. In yana nesa ka kalle shi a nesa to kyau gare shi, idan ya matso kuma kusa ya mafi kyau.
وأحلاه.
Wa ahsanu min qaribin, idan ya zo kusa kuwa ga daɗi ga kyau, daɗi ƙanshi zai dinga dukanka, zuciyarka ta yi haske, saboda manzon Allah sallallahu alaihi sallama Ƙanshin jikinsa tashi yake idan ya zo, idan ya taɓa kan yara da asuba ana iya gane su bayan sallar isha a gane cewa wannan yaron yau annabi ya taɓa shi, ga ƙanshi ga inda annabin ya taɓa za ga yana haske sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ta ce idan ya matso kusa za ka ji wani daɗi ya ƙume ka, ga wani kyau ya ƙara fitowa a fili wanda za ka gani.
وفي حديث بن أبي هالة.
A cikin hadisin nan kuma na Ibn Abi Halata da muka faɗe shi a baya,
يتلألأ وجهه.
tala'alu alqamar lailatal badari, ya ce fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai walwali zaka ga tana yi irin walwalin da wata yake yi daren 14 ko 15, haka yadda wata yake yin haske tar, to haka fuskar manzo Allah take. Wane wata, wane wata ta fi wata haske.
وقال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Ali Allah ya ƙara yadda a gare shi yana cewa
في آخر وصفه له.
a cikin ƙololuwar ƙarshen yadda zai kwatanta manzon Allah wajen kyau ya ce
من رآه بديهة.
Badiyatan habahu, duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zata sai kwarjinin manzon Allah ya ɗimauta shi. Kyau da haske da kwarjini da matsayi da daraja da martaba, to kana kallon manzon Allah ba zato ba tsammani ko ka haɗu da shi sai ka ji kwarjininsa ya kama ka.
ومن خالته معرفة أحبه.
Ya ce wanda ko ya cuɗayya da manzan Allah mu'amala ta yau da kullum, wallahi bai isa ba sai ya je yana san manzan Allah. Duk irin yadda ka kai da ƙinsa, to in ka zo kuka yi mu'amala da shi kuma sai ka ji ba wanda kake so irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
يقول نائته.
Wanda yake sifanta mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم.
Allahu alaihi wasallama ya ce lam ara qablahu, kafin in ga manzon Allah ban ga mai kyau irin manzon Allah ba, wala badu, bayan na ga manzon Allah ko ban ga wani mai kyau irin sa ba, babu, a farko da ƙarshe bai ga kamar manzon Allah ba.
والأحاديث في بسط صفته مشهورة كثيرة.
Kai hadisan dai da suke yin magana akan sifar manzon Allah suna da yawa kuma sun shahara, kowa da kowa ma san su. In ka je islamiyoyi ma ka tambayi yara ƙanana za su yi ta gaya ma waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلا نطول بسردها.
Alƙadi ya ce ba za mu tsawaita ba wajen ambaton waɗannan sifofi na kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wai wannan a kaso 1000 bai baka kaso ɗaya ba na kyan manzon Allah, da abin nan da Alƙadi Iyad ya faɗa ba.
وقد اختصرنا في وصفه.
Nukata ma ja a fiha, wai mun takaita wajen ambatan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taƙaice aka baka irin abin da dai da ka ji dai a ciki kawai a haƙura da wannan, amma ba dan sun ƙare ba.
وجملة مما فيه كفاية.
Fil qasdi ila al madalubi, ƙololuwa dai kawai abin da zaka nema ya kai ka makura, kawai ka ce dai Allah hada mu da annabi, Allah hada mu da annabi, shine ƙololuwar abin da zaka nema. In ka haɗu da annabin shikenan sai Allah ya ta fahimtar da kai waɗannan abubuwa. In mun haɗa aljanna kuma sai mu ta ƙara ganin kyansa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Idan kuma Allah ya haska zuciyarka da imani, duk abin da za a faɗa na annabi sai ta ƙara haska ma, to annabi ya kuna. Duk yadda aka kwatanta ma annabi ka gane shi ka ji daɗi a ranka, sai ka ce to fa annabin ya fi nan. Wannan an bani ne iya hankali na kuma iya matsayina ne na gane, gwargwadon matsayinka da imaninka, gwargwadon yadda zaka gane matsayin annabi da martaba shi da kyan da za a sifanta ma da shi. Idan abin ya daki zuciyarka kawai shine zaka ga wani an faɗa annabi kawai ga ya suma, sai ga ya suma, saboda tsananin kawai shi abin da yake ji a ransa, abin da yake ji a ransa. Allah bar mu da annabi.
وختمنا هذه الفصول بحديث جامع.
Mun cika waɗannan fasalai baki ɗaya da wani hadisi da yake matattari. Wannan hadisin ya tattaro abubuwan gaba ɗaya kawai ya faɗa iya wanda za a iya faɗa, hankali ya ji ya fahimta kuma ya gane a matsayin mu na 'yan adam.
لذلك نقف عليه هناك إن شاء الله تعالى.
Imam Alƙadi ya ce saboda haka za mu tsaya mu wadatu da iya wannan hadisin in Allah maɗaukacin sarki ya yarda. Na tabbata ko ba wanda bai gamsu bai ji daɗin wannan hadisi ba. A haka mu ma ya wadatu yadda muka cika a yau, Allah Ubangiji ya cika mana da alkhairi duniya da lahira. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah saka malam da alkhairi. Abubuwan da muka faɗa na darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya karɓa ya fi mu farin ciki da abin da muka faɗa, kuma Allah ba mu ladan abin da muka faɗa. Allah kuma ya cika zuciyarmu da zuciyarku da ƙaunar masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sa soyayyar da muke wa manzon Allah ta yi mana rana a duniya, ta yi mana rana a ranar gobe kiyama. Allah sa waɗannan abubuwan da muka ji ya zamanto shine sanadiyar samun darajar mu da matsayin mu a fadar Allah da fadar manzon Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimake mu da ganin girman manzon Allah. Allah ya mana lumana ta ganin girman manzan Allah a cikin zukatanmu. Allah ya mana lumana ta ganin darajar manzan Allah. Allah ya mana lumana ta ganin manzan Allah a fili da ɓoye. Albarkan masoyinmu manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Malam Allah saka masa da alkhairi, magabatansa Allah ji kansu ya gafarta musu, ya jaddada musu rahma, ya kai musu hasken wannan aiki da ya kafa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki da yake yi Allah ya ja masa ragabar, Allah Ubangiji ya riƙa masa, Allah ya taimake sa, Allah sa yadda ya fara lafiya, Allah sa ya aje cikin aminci, Allah sa yana cikin alƙalan da za su shiga aljanna. Albarkan masoyin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka katartar da hukuncin duk da yake yi, albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare shi daga sharrin masharranta, Allah ka ɗaukaka darajar shi, ka kare mutuncinsa da alfarmarsa da rayuwarsa da addininsa da sauran malaman mu gaba ɗaya na Qur'ani da na ilimi duka, Allah saka musu da alkhairi, Allah ka ɗaukaka darajarsu, Allah ka kare musu mutuncinsu. Mu ma Allah ka ji kan magabatan namu, Allah ka yi haske da rahama cikin kaburburansu, Allah ka tsawaita mana rayuwar waɗanda suke da rai, Allah ka sa rayuwar mu ta amfane su, rayuwar su ta amfane mu. Albarkan masoyin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa da bukatunsa na alkhairi, albarkan waɗannan sifofi na manzo Allah da muka faɗa, Allah kar ka bari mu tashi daga wannan wajen sai ka ansa mana. Allah ka shirye mu, ka dora mu akan tafarkin da zai sa mu samu yadda ka. Allah ka raba mu da zamiya a cikin lamarin rayuwar mu da addinin mu. Abinda muka faɗa na alkhairan duniya da lahira, Allah ka haɗa ka ba mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka nemi tsari daga gare su na sharri da fitinar duniya da lahira, Allah ka haɗa ka tsare mu baki ɗaya, da mu da masoyan mu waɗanda suke nan da waɗanda ba sa nan. Albarkan manzo Allah, Allah ka haɗa mu cikin arziki da albarka da alkhairi. Allah ka ɗaukaka wannan majalisi, Allah ka sa annabi yana farin ciki da shi. Ɗan kwamiti na wannan makaranta, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya mu kowa bukatunsa, Allah ka tsaya musu yadda suka tsaya cikin wannan hidima, Allah ka shiga cikin lamuransu, Allah ka ƙara musu yalwa arziki, Allah ka faranta musu duk abin da suka sa a gaba na alkhairi, Allah ka cika musu burinsu. Albarkan masoyin mu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, abin da muka roƙa na alkhairin duniya da lahira Allah ba mu. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka min sayyidina Muhammadin nabiyyika wa rasulika, wa na'udhu bika Allahumma min kulli sharrin ista'alaka min sayyidina Muhammadin nabiyyika wa rasulika. Allahumma salli ala sayyidina.